Akwai wata rana wadda za ta zowa, wadda gaba ɗaya duniya za ta shiga ruɗanin da bata taɓa gani ba.
Wannan rana ita ce ranar da tauraru za su wace.
Ita ce ranar da wata za ya wace.
Ita ce ranar da rana da kanta za ta wace.
Wacce ce wannan rana? Ita ce yawmal qiyama, yawma tubulas sara'i.
Ita ce ranar kiyama, ita ce ranar tona asiri.
Sannan ita ce ranar da babu
Sannan ita ce ranar da babu cin hanci da rashawa.
Ita ce ranar da kowane zai karɓi mulkinsa da abun da ya aikata da hannunsa.
Ita ce ranar da za a sakin littafai.
Ita ce ranar da za ka karanta laifinka da kanka.
Ita ce ranar da za ka yi ma kanka hisabi da kanka. Yau
Kiyama za ta tsaya ne daga ƙarshe, lokacin da Allah Ubangiji Allah ya umarci mala'ikan da yake busa ƙafo da ya busa ƙafo.
A lokacin da mala'ika zai busa
A lokacin mutane za su shiga firgicin da busa shiga ba.
A wannan lokaci idan aka busa ƙafo, duka wanda ya ji sautin wannan ƙafon gaba ɗaya za ya faɗi ya mutu. Mutane za su faɗuwa su mutu, aljannu za su mutuwa, dabbobi za su mutuwa, huta za ta fitowa sama da ƙasa, tekuna za su haɗe da juna suna fidda huta, cawa da abubuwa gaba ɗaya za su ɓace, ƙasa za ta tsage. A wannan rana za ka ga mutane suna faɗuwa, duka wanda ya ji kukan wannan sautin ƙafan za ya mutu. A wannan rana ita ce ranar da ɗan adam bai taɓa shiga firgici ba irin wannan rana. Ita ce ranar alkiyama. A lokacin da kowa da kowa ya faɗi ya mutu, zai kasancewa akwai sauran mala'iku wa'anda ba su mutu ba. Mala'ikan mutuwa yana da rayuwa a wannan lokaci. Sannan akwai mala'ika Jibril, sannan akwai mala'ika Mika'il da mala'ika Israfil. A wannan lokaci Allah za ya kira ya tambayi mala'ikan mutuwa, wane ne ya rage wanda bai mutu ba? Sai mala'ikan mutuwa ya ce ma Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, akwai sauran mala'ika Jibril, akwai sauran Minka'il, akwai mala'ika Israfil. Sai Allah ya ce masa, ka ɗauki ransu. A lokacin da Allah ya ɗauki ransu, sannan Allah sai ya ce, ya mala'ikan mutuwa, wane ne ya rage? Sai mala'ikan mutuwa ya ce, ya Allah, kai kaɗai ne kan rage, sai ni bawanka. A wannan lokaci Allah zai ce ma mala'ikan mutuwa, mut, sai ya mutu. A wannan lokaci ne Allah za ya kira da babban murya, lokacin da babu komi sai Allah, a ƙasa babu komi sai Allah, a sama babu komi sai Allah. A lokacin Allah za ya tashi cikin izza ta mulki, ya ce,
Limanil mulku limanil mulku
a yau wane ne yake da mulki? Wane ne yake da mulki? Babu halittun da za su amsa ma Ubangiji Allah, sai dai ya amsa da kansa, ya ce lillahi wahidul qahhar. Lalle mulki yana da hannun Allah guda. Kuma a lokacin da za a busa ƙafo na biyu, a wannan lokaci wanda za ya fara fitowa a cikin kabari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci Allah za ya fara maido rayukan mutane a cikin kabari, suna tashi kamar ƙasusuwa. A wannan lokacin za a je filin da za a hisabi. A lokacin da mutane suka tashi, za a je filin hisabi. Sannan ba a san a yaushe za a hisabin ba. Za a tsaida da mutane a cikin fili, mala'iku suna gewaye da su. Sannan kuma mutane za a ka rana kusan kansu, zufa da zafi da wahala. A wannan lokacin ne da Ubangiji mutanen kirki wa'anda suka bi abun da Allah yake so, a wannan lokaci Allah za ya sama musu mafita a cikin inuwa al'arshi. A wannan lokacin kowane mutum yana nafsi nafsi, babu wanda yake iya zuwa ya tunkari Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ranar tashin alkiyama. A wannan lokaci ɗa ba zai iya taimakon ma'aifiyar shi ba, ma'aifiya ba za ta iya taimakon ɗanta ba. Ƙiyama ba za ta tsaya ba sai bisa kai mutanen da suke masheranta. A lokacin ne duwatsu za su fajarewa.
A lokacin ne futa za ta haɗe da ruwan teku. A wannan lokacin gaba ɗai mutane da aljannu suna cikin ƙasƙanci. A wannan lokacin mala'iku za su taro mutane, za a zo hilin alkiyama. A wannan lokaci ne za a shimfiɗa saraɗi a bisa hutar jahannama. A wannan lokaci ne za a raba littattafai. A wannan lokaci ne za ka karanta littafinka da kanka. Ba a zaluntar kowa a cikin wannan lokaci. Kowa za a yi masa hisabi da daidai abun da ya aikata. Allah ka sa mu cika da imani. Mun kasance kullum muna aikata ma Allah zunubi, babu dare babu rana, amma ƙofar tuba buɗe take. Kullum muna aikata ma Allah zunubi, babu dare babu rana, amma ƙofar tuba buɗe take. Amma duk abun da kake yi, ka kasance kada ka manta da istighfari da tuba wajen Ubangiji Allah. Inna Allaha gafurur rahim. Idan wannan bidiyo ya maka, kai subscribe din wannan YouTube channel mai suna Ziko TV. Assalamu alaikum. Wannan nasiha ce kawai, ba umarni ne ba. Assalamu alaikum.